Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Halin Mutum. Wallafar Ummul Khair Sani Fanisau. Har yau ni ce zan karanto muku labarin, wato Fatima Umar Kas, wacce kuka sani da Momi Mihal. Ta ƙarƙashin tashar nan, wato Mrs. Jemon Home, da ta saba kawo muku zafaffun labarai. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin labarin domin jin abubuwan da ya ƙunsa. Halin Mutum kashi na farko, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina so ki gane, ba wai tafiya zan yi na barki ba, har kullum ke ce bugun zuciyata. Ba zan manta da alƙawarin da muka yi wa juna ba. Ya faɗa idanuwansa na yi mini yawo a jikina. A hankali na buɗe baki zan yi masa magana, ni kukan da nake ta dannewa ya ƙwace mini. Na san guyar da kaina. Allah ya sani ba na son ya tafi, kuma ina ji a jikina akwai abin da yake bibiyar rayuwarmu ni da shi. Haba ke kuwa, a haka kike so na yi tafiyan nan? Ina kallo kina cikin kina yin wannan kukan? In na ci amanar ki ai sai zumunci ya tambaye ni. Ki gaya mini me kike so na yi miki, ke da zan dawo mu tafi tare. Cikin shashsheka jikina na bari na ce, ba na yi maka kallon wanda zai iya cin amana ta, sai dai ina tsoron matan birni da rayuwar birni da ake faɗa. Kar ka tafi ka bar ni. Ka sani Allah ne gatana, kai ne gatana, ba ni da kowa. Kusancinka a gare ni ya saka na samu sassaucin uƙuba. Yanzu kuma za ka tafi neman kuɗi, ta ya zan saba babu kai a tare da ni? Ki yi haƙuri, kamar yau ne zan je zan dawo kuma ba zan ci amana ba. Daga nan ni idanuwa na da suka yi ja tamkar gauta na kalle shi na ce, ka sani in ka ci amanar soyayya ta, Allah ba zai barka ba. Kar ka tafi ka bar ni da dakon aurenka a kaina. Kar ki damu, insha Allah zan riƙe amana. Na gaya wa Habulla komai, duk abin da ke da buƙata ki gaya masa. Kin ga zai ma dinga kawo miki. Ni dai kar ki roƙi kowa. Kamar yadda alƙarwanta ni ne kowa da komai naki. Hannayen mu biyu ya haɗa a wuri guda ya riƙe gam. Kafin ya tashi ya gyara yamushashshiyar shaddarsa, ya gyara zaman hularsa, ya kalle ni ya ce, mu je mu yi sallama da su Inno, kar dare ya yi min. Allah ya tsare ni ta'ala ya kai ku lafiya, zan yi kewarka. Haka muka fita jiki duk a salibe. Ko da muka fita tsakar gida duk su Inno na waje, yadda suke kallo nama jiki na tuni fara rawa, amma haka na daure na bi shi a bayansa. Yau ina ga wani sabon fi'ili. Manne mishi zaki ne? Ko kunya idanuwan mu baki a cikin hitowar kiyan miji? Lantana matar yayi Sabi'u ta faɗa. Sauran suka saka dariya, Inno ta bantar goranta tana yatsa na fuska ta ce, ni ban ga wani amfani tafiya wani birni ba, a nan ma za ka samu arzikinka. Amma da ke so kake yi ka faranta wa ƴar gwal, ai ka kafe sai ka tafi. Haba Inno, ki yi haƙuri, ba fa jimawa zan yi ba. Da ni da ku zan je ni samo wa arzikin nan. Ni dai ku yi haƙuri da juna, ku riƙe min ita amana. Inna ta kama haɓa ta ce, ikon Allah, yau na ga abin da ya ishe ni. Gaba ɗaya dai sai suka saka mini dariya. Shi kuma ya kalle ni ya fita, har yau in na tuna kafin idanuwansa a kaina, sai na yi kuka. Da daddare ina kwance a tsakar ɗakina, ɗakin da ko katifa babu, arzikinsa a ciki bare ledar siminti, duk ya kukkurce. Wani tsohon zani ne kawai a malale a tsakar ɗakin kawai. Jikina duk a mace saboda yunwar da nake ji. Hawaye ne kawai ne yake ta min fareti. Ina cike da damuwa da tashin hankali da kewa. Na jima da sanin bani da farin jini, wanda nake kalla nake jin daɗi ma ya tafi ya bar ni da kewarsa. Da karaɗin sauran mutanen gidan, da ake zan tashi in shiga cikin su, duk sulalewa za su yi su bar tsakar gidan ko su yi ta min habaici. Haka nake cijewa nake daurewa na yi zama na a ɗaki. Ciki ciki na soma jiyo muryar yaya Habbule a ƙofar ɗaki na. A hankali na tashi na isa bakin ƙofar. Na daga bugun da na yi labule da shi. Bakinsa ya kasa rufuwa da leda a hannunsa ya miƙo mini. Ki yi haƙuri, na jima ban kawo miki abinci ba. Na je wajen gari ne, ban dawo da wuri ba daga yau. In kika ga haka, ki shiga gidana wurin Indo, ki amshi abincin kawai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi min sai da safe ya koma, ni ma na koma cikin ɗakin. Rabona da abinci tun koko da kunun safe, shi ma na ta'ala Inno ta aiko shi ya bani na ci. Hannu baka hannu ƙwarya haka na dinga zuba shinkafa da taliyan nan dafa duka a bakina. Ina gamawa na sha ruwa na yi gyatsa na jingina da garu. Abincin ya sanyaya min tukunna na kwanta. Ban sanya aka yi ba sai bacci ya ɗauke ni a nan. Tun da ya shiga garin Kano yake kalle-kalle akan hanya, motoci da mashina da 'yan adaidaita sahu duk sun birkita shi asalin ba ƙauyen. Shi ya fito jiri ma yake ji. Gashi ya kasa ma tsallake titin da ya yi yunƙurin tsallakawa, sai ya koma a guje. Ga ƙwallon kayan shi ya manna a hammatarsa. Tuni ya cike sharkaf da gumi, ga yunwa ga wahala.
Wasu daga gefe da ke kallon abin da yake faruwa suka dinga yi masa dariya. Iyakar ƙauyanci ya buga shi kuma dole a yi masa dariya. Daga ƙarshe da ya ga wasu za su tsallaka, ya yi kundin bala ya tsallaka tare da su. Suna ko tsallakawa ya saki ajiyar zuciya har da kama ƙirjinsa. Yana haki, kai jama'a, tabbas Kano babban gari ne, kambu, yau na ga masifa ne na ta'ala, haka dama ake dama. Maganganu ya soma yi da kanshi, yanzu ina zai nufa, ina za shi, ta ina ma zai fara neman aikin. Tun daga tasha wani matashi yake bin sa a baya, ya ga ɗan ƙauye shi ga kuma ƙullin kaya a hammatar shi, a tunanin shi tarin dukiya ce a ciki, shi sa yake riƙe da kayan gam kamar ransa. Shi kuwa gashi ɓarawo dama aikinsa kenan zama a wajen tasha, in ya ga mutum ɗan ƙauye ko ba gidaje sai ya masa aiki ya wuce wurin kawai. Na ta'ala kuwa yana ganin inuwar mutum ya tsaya cak. Ya juya suka ido biyu da ɓarawon nan har ya zaro wata ƙaramar wuƙa daga jikinsa. Ya nuna na ta'ala da wuƙar yana kaggarka bakinsa wanda haƙoran sun dafe da kayan shaye-shaye. Kai, ya ne? Miƙo min duk wani abu da ke wurinka, ka gane yayi. Na ta'ala ya haɗi yawo maƙwat, ya zaro idanuwa waje. Ya juya hagu, ya juya dama, ya kalli gaba, ya kalli baya. Ya ga dai layin babu kowa, sai kawai ya sunkuya ya ɗebi slippers ɗinsa. Ya kwasa a 360 yana ihu. Wayo Allah a taimake ni, ɓarawo zai illata ni. Ba ni baka ko sisi alƙur'an Allah kurwa takur. Shi ma ɓarawo ya bi shi da gudu. Tabbaci na ta'ala na tare da tarin dukiya kenan. Yana cikin gudu ya ga gate ɗin wani gida a buɗe, aiko ba tare da shawara ko jira ba ya afka ciki da gudu. Da ƙarfi ya maka ƙofar gate ɗin ya tura, ji kake ta ba da wani ƙara bam. Ƙara da ta jawo hankulan jama'a gidan gaba ɗaya kenan suka fito suna tambayar waye waye. Na ta'ala ko yana ganin idanuwan mutane ga tsoro dama yana ji ga yunwa, kawai sai ya sulale ya faɗi a wurin asume. Waye ne yake yi mana bugun ɓarayi? Mati, kana ina ake min irin wannan hayaniya a cikin gidana? Kansa a ƙasa Mati ya isa gaban Hajiya yana mata bayani. Hajiya, wallahi kawai je muka yi bam an bugo ƙofa. Dama Alhaji ne ya shigo, na buɗe masa ƙofa kafin na dawo wannan bawan Allah ya faɗo cikin gidan kuma ya ma suma, kin gan shi can. Suma? Wani irin suma? Dama nan gidan na shirme ne, ku kula fa. Ku kwashe shi ku jefa can ya ƙarata. An gama Hajiya. Mati ya faɗa yana juyawa. Daga sama ya ji murya Alhaji ya ce, Mati, a kai shi boys quarter, ku ba shi taimakon gaggawa. Ba ku san me ya faru da shi ba, in ya farfaɗo ya ji dama sai ya tafi. Hajiya ki zo. Ta ji haushin hakan da ya mata a cikin yan aikinta, bata ƙara cewa komai ba, ta buga tsaki ta shige ciki. Sauran ma suka koma bakin aikinsu. Iliya ne ya ɗebo ruwa ya yayyafa masa, aiko na ta'ala ya ji ruwan sanyi, sai ko ya dage ya zabga wani uban ihu, ya kuma rintume kullun kayansa yana surutai. Wallahi ba zan ba da kayana ba, wallahi ɓarawo sai dai ka yi haƙuri. Ya dinga dai sambatu. Mati da Iliya suka dinga dariya don yanzu sun gano bakin zaren. Barayin bakin hanya ne suka biyo shi ya faɗo musu gida, suka taimaka masa kai shi boys quarter. Kamar yadda Alhaji ya faɗa. Aka ba shi magani da abinci ya ci yayi na saboda daɗin abincin ma kunnensa kamar ya tsinke ga nama. Kai, ko dai mutuwa ne a aljanna muke, wannan abincin wai hannu ne ya shi ko aljanu? Mati ya ce, kai da Allah ba mutuwa kai ba da ranka, wani abinci kuma mutum ne ya dafa. Kai, da gaske? Lalle a ba wannan hannu kyauta, kyauta babba ta iya girki. Ta yau ka zauna, gobe ka kama gabanka kafin Hajiya ta kore ka. Yau ma Alhaji ne ya tare maka. In ji Iliya. Nan da na kwakwalwar na ta'ala ta soma hasashe mishi daular da zai murata. Ta gara a gidan. Dama Allah ya hore masa iya magana da tsara zance. Shi kam ya ga wuri kuma bai tafiya. Bai ce musu komai ba, ya koma ya kwanta, kullum kayansa ya matashi da shi. Washe gari na cika ko ina da ruwa. Washe gari na cika ko ina da ruwa a gidan, kowane ɗaki sai da na cika musu randa da botikai uku uku. Na koma na yi wanke-wanke, sai da na gyara gidan tsaf, babu wanda ya raya ni dama ba mai taya ni. Na ta'ala ne kuma baya nan. Sai na yi za a bani abinci da zan sa a cikina. 12 rana na haɗa wuta na soma ƙoƙarin ɗaura sanwa rana. Tuwon masara ne miyar kuka, abincin kusan mutum 50 ake dafawa kullum saboda yawan gidan. Gidan gandu ne, kowane ɓangaren akwai mata biyu ko uku. Ya danganta dai da ƙarfin namiji. ‘Ya'yan wani da ‘ya'yan ƙanne maza da ‘ya'yansu da jikoki. Dama matan jikoki da daɗaɗɗen gidan gandu ne tun shekara da shekaru. A haka dai suna da haɗin kai, amma a baɗini ta ciki na ciki. Idan mijinki yana da hali to za a mara matar shi bayan gidan. Gidan dai a rabe yake, kowace da akwai uwar ɗakinta, idan kuma ta kwaɓe a yi tashin hankali da bala'i a gidan kamar ba a yi mutunci ba. Har sai iyaye maza sun taka tukunna. Sun taka burki tukunna ake samun sa'ida. Sai kuma a janye tallafin taya girki a barki da aikin ki ke kaɗai. Haka gidansu na ta'ala yake.
Tsofaffin huɗu suka rage a kakannin gidan da iyaye masu zafi da ake jin tsoronsu sosai. Ciki har da Inno mahaifiyarsu na Ta'ala, sai Gwaggon Zaure da Hajiya Iye da Umma Marka. Aurensu aka yi amma suna faɗa a aji. A tsofaffin gidan kuwa maza akwai Baffa da Alhajin Zaure, sai Baba Jabiru da Alhaji Sama'ila. Tun jiya ake son a yi tashin hankali tsakanin Suwaiba da amaryarta Atika, amma ba su ga fuska ba daga mijinsu yayi Amadu. Mutum ne masifaffe, shi ma baya ɗaukar raini, kusan kowa ma na tsoronsa gaskiya. Can na jiya dariya daga ɓarin Aisha, Indo da Maryamu suna ta karaɗi. Nan da aka cika sashen su ana kallon wannan masu sabon in gidan ne ba a raba faɗa ba, kuma ba a shiga tsakani sai da in baba ne ya shigo ko yayyinsu. A kwance suka tarar da Aminu yana karkarwar da ya saba. Ba da ma a tambaye shi kuɗin cefane sai ya so mu jijjiga wai za a kashe shi. An san ba shi da lafiya, hawan jininsa ya tashi. Sai da matan su nemo ɗan koko. Ƙofar gida baya fita wai hawan jini gare shi. Su nema su dafa ya ce na kuma ya kunshe ya ce babu daɗi. Ya kushe ya ce babu daɗi. To yau ma hakan ce ta kasance innasu Minali ce ta yi wankau. Ta samu kuɗinta 4,000 rihis. Ta lallaɓa ta yau cefane ta yi musu tuwo. Ya lamushe abinci tas ya kuma koma ɗakin Maryamu ya kushe abincin tas. Ashe Indo ta ji sai faɗa ya ɓarke. Shi ne ya zube a ƙasa yana musu karkarwa da ya saba, su kuma suna ta faɗa a tsakaninsu da tsinewa junansu. Haka aka rasa mai raba wannan faɗa, aka bar su da halinsu. A barin Hadiza ma hakan take, dama yau Baffa zai yi shari'ar su, sun kama mijinsu sun mai bugun kashi, haƙoransa biyu ma sun zube, ya zama wawulo tamkar da yaron da yake famfara. Hadiza ta darje masa baki da taɓarya ta gurje masa shi wa aljaninsu su ne suka tashi. In zan fara lissafin abubuwan al'ajabi da dariyar da yake a cikin gidan gandu sai kun sha dariya kun kuma kume takaici kala-kala. Ni uwa ni inna marainiya Allah, tunda na tashi nake jin ana aibata ni. An ce iyayena ba a san asalinsu ba. Lokaci ɗaya suka shigo garin da zama, mai garin wancan lokacin ya karɓe su da hannu bibbiyu har suka zama mazauna garin. Amma duk da haka ba a fasa yi musu gwauron rashin asali ba. Tun na tashi ban taɓa ganin wani ya zo da sunan zuwa gidanmu ba. Wai ga 'yan uwan mahaifana yau sun zo? Kwatsam baba ya kwanta ciwo, duk wani arziki da ya mallaka ya ƙare a neman magani. Kuma bai ma wani jima yana jinyar bai rasu. Sai aka bani daga ni sai innarmu, duk da ba wani sosai zan iya wasafowa ba. Saboda ina da shekaru 5 ta rasu. Ita ma sai aka rasa mai ɗauka ta, daga ƙarshe abokin abba na ya ɗauke ni ya maida ni gidansa. Sai dai tsugunne bata ƙare mini ba. Matar Abba Halilu ba ta ƙaunata saboda yadda yake nuna mini kulawa. Ita kuma tana kishin hakan saboda bata taɓa haihuwa ba. Komai ya samo zai kawo min, ko furar dare ya sha sai ya rage min. In za shi cin kasuwa tare muke tafiya da shi. Ya sai min kayan kwalliya da atamfa, wannan abu na bakanta ran Hajjo. In dai Abba ya yi doguwar tafiya kafin ya dawo na fita daga hayyacina. Sai an san Abba baya nan. Domin kayan nawa ma kwacewa take yi ko ta ɓoye ko ta siya wa dillalai ta yi ta aibata ni. Sabulun wanka ma hana ni take yi. Haka zan yi ta walagigi duk in zama ƙazama. Abincin kuwa sai na yi mata ayyukan gida tsaf. Shara, wanke-wanke, ɗebo ruwa. Har da tala idan aka yi rashin sa'a, ban yi ciniki ba ranar ba na samun na sawa a bakin salati. Sai dai idan makota sun tausaya sun bani. Babu arabi, babu boko. Ina da shekaru 12, komai na 'yan matanci suka bayyana a jikina. Ina da jikin ɗaukar ido kuma ina samun manema sosai. Sai dai a ciki na fi son na Ta'ala akan sauran. Saboda ya iya tsara magana da iya zance kamar wanda ya karanci yadda ake tsara zance. Ganin shakuwar mu ya saka Abba nuna masa ya fito a yi bikinmu da ke akwai sanayya tsakanin Baffa da Abba. Ba ɓata lokaci aka yi bikin mu, musamman ma da Abba zai yi ƙaura daga garin ya koma Mina. Bayan aure na da na Ta'ala muka fara fuskantar matsalar abinci saboda ba wata ƙwaƙwarar sana'a gare shi ba. Sai 'yan buga-buga don ma yayi haɓule abokinsa amininsa na kawo mana abinci. Inda mahaifiyar na Ta'ala tana ƙaunar shi sosai, ta fi son shi da sauran 'ya'yanta. Masifaffiya ce ta bugawa a jarida, ba ta ɗauke kai akan yaranta. Matan gidan ma tsoronta suke ji sai abin da ta ce a gidan, duk da yawanci ita ce ta zo ta same su. Ba a sa ranta aka yi auren na Ta'ala da ni ba, kawai dai bata isa ta ja da Baffa ba ne. Hakan ne ya saka ta jawo na Ta'ala kunne ba zai kusance ni ba, har sai an samu asali na don ba za ta haɗa jikoki da ni ba. Ko ya yadda ko ya sake ni akan dole ya yadda da hakan. Wata na biyar ya yanke shawarar fita daga garinmu neman kuɗi ya zo ya ɗauke ni, muka koma birni. Duk da garinmu ba ni da wani gata sai na Allah, sai na mijina, sai dai ban san dalili ba.
Ina ji a jikina akwai abin da zai faru, sai dai ina fatan alkhairi ne. Irin Inno ne da Sa'ada suka farkar da ni hayyacina. Jikina nan nan ya soma rawa saboda ina matuƙar tsoron baiwa Allah nan ba kaɗan ba. Yau na ga sabon abu, kin shigo daka min. Makal sauran ayyukan ubanki ne zai dawo ya yi ko uwarki. Hawaye na je yana min zarya akan fuskata saboda yadda take zagin iyayena da ƙasa ta rufe musu idanuwa. A hankali na ce, ki yi haƙuri Inno, ban san an kawo ba. Haka ta ja tsaki ta kama haɓa ta ce, Sa'ade, jimin ki ni bibi da makirci, ko kuma salon a ce wani abin na miki ko? To za ki haɗi yawo ai, sai ki yi aikin ba mai ciyar da ke a banza, wallahi mai ƙashin tsiya. Tashi ne na ɗaura ɗan kwali na na fita. Shafaffen silifas ɗina na zara na soma haɗa kan kayan amfani. Kafin magariba na kammala. To ma na ɗaura zuwa isha zan kira masu rabon sa'ad ma kowa ya ɗauki nashi. Sayyar ne ya shigo a make, dama shi kaɗai ya fita zakka a gidan saboda shaye-shaye. Kamar zai faɗo kaina haka ya nufo ni, daman ya saba yi min kallon banza. Tsoro ma yake bani, aiko yana yawa kaina. Ne saurin tashi cikin rashin sa'a ko yayi taga-taga zai faɗo kaina. Ya faɗa da fuska kan robar tuwon da nake kwashewa. Ihun azaba ya saki, ihun da ya jawo hankulan jama'a gidan kaf. Kasancewa lokaci ne na dare, kowa yana nan hatta da mazan ma. Salati Inno ta so marabka tana tafa hannayenta biyu. Ta kasa ƙarasawa ko da kalma guda ce. Uwani, me kika yi musu ke kuwa? In ji Sabira. Na sa murza hannaye na biyu. Ban masu komai ba Allah. Zuwa ya zai taɓa ni na matsa sai ya faɗa kan robar tuwon. Zai taɓa ki? In ji gwaggon zaure. Inda ta sha mai. Eh, ikon Allah, shar zaki masa? Babba ya tsawatar aka ɗauke shi aka yi ɗaki da shi. Gefen fuskarsa ta tashi saboda zafi. Kun san dai ƙonuwar tuwo yadda take. Ranar da Inno bata bari na sha ko ruwa ba. Can wurin garken dabbobi ta kai ni wa'annan zan kwana tunda na yi wa ɗanta haka. Sauro da zarnin fitsari da warin kashi sun cika mini ciki. Ga yunwa ina ji, ga shi yaya Habula bai zo ba. Na fara yadda ya soma gajiya ne domin da gajiya kullum babu fashi sai ya kawo. Amma in kwana biyun nan baya zuwa, matar shi matar sauya min fuska. Allah ne kaɗai ya sa na tashi da safe sallah. Kawai ne na kama aiki, duk wanda na gaida sai ta gwaɓa min baƙar magana. Wai ina ƙoƙarin lalata 'yan gidan da shari nake yi masa. Na ƙona shi da gayya. Washe gari na Ta'ala ya shirya tsab ya wanka, ya kuma take cikinsa tsab, ya riga ya gama tsara yadda zai samu mafaka a gidan nan, don shi ya ga wurin zama. Wurin ƙarfe 2 na rana Hajiya ta aika a kira mata na Ta'ala domin sallamarsa kamar yadda suka alƙarwanta. Na Ta'ala ya zama dolo ɗan ƙauyen asali, ya koma gidan ya tafi da imaninsa gaba ɗaya. Baki sake idanuwa a ware yake bin ko'ina da kallo, jiya ke aljanna yake. A fili ya ce, kam lalle kuɗi suna binni, jiyo ta aljannar duniya, wannan wani irin gida ne. Mato ya kama hannunsa ya damƙe, kai nutsu, Hajiya ba ta son gidadanci, kar ka ja min da ranar nan. Nan Ta'ala bai ce komai ba, ya ci gaba da bin Mato. Ya ga an wuce falo biyu a wani ƙaramin wuri mai ɗauke da kujeru guda biyu. Suka tsaya falon ya haɗa hayaniya a ciki amma ya sha tsadaddun kaya. Tsugunnawa ya yi a ƙasa. A yatsuna ta kalle shi, tsuguna ya a ƙasa ya ce, Hajiya barka da rana. A yatsuna ta kalle shi, haƙoran nan yalo fatau. Sai ta ji amai ya taso mata da sauri ta ɗauke kai daga kallonsa ta ce, za ka bar min gidana yau? Kuma yanzu ba an jima ba? Kada ka kusa ka ƙara zuwa min gida. Hajiya, ki yi min rai ki bani aiki ko shara ne zan yi. Wallahi ina da iyali, iyayena musakai ne. Ni ne ƙarfin gidan kuma bani da aiki ne. Ga mata kuma tana da ciki, dole ta saka na bar gida na fito neman kuɗi, ki tausaya min. Dakata malam, aiki? Ka kalli kanka, ka kalli kanka kuwa ka zami da kai? Ka juya ka kalli gidan nan da ma masu aikin gidan, ka kuma ka kalli kanka. Saurarayin da kyau, baka isa ba. Dine suka kuka ya haɗe hannayensa biyu yana roƙo. Kan Hajiya ya fara ciwo, ta daka masa tsawa ta nuna masa hanyar ƙofa. Ka tashi ka fita inda ka shigo, ka koma can. Na Ta'ala ya ga da gaske dai korarsa za ta yi. Ya ko tashi tsaye ya jujjuya ya ga ba a kallonsa. Kawai ya soma juyin ƙarya, ƙarshe ya kife a ƙasa wai ya suma. Ta kalli ɗakin ta ce, suma again? Suka yi ƙasa da kunnuwansu, ta saki tsaki ta ce, a fitar min da shi, a zuwa goge min wurin nan, a saka haifo da turaren ƙamshi. A gyara wurin ruwan da ya ɓata min falo. Daga nan ta haye sama. Suka cicciɓe shi suka yi waje da shi, a bakin gate suka zubar da shi, kayan suka kulle gidan. Da kayan shi suka kulle gidan. Suna rufe suka koma, shi kuma ya tashi ya zauna yana takaicin wannan korar da aka yi masa. Amma ya saka a ransa, ko ba nan ba sai ya shiga jikin masu kuɗi, kuma zai yi komai zai dan ganin ya samu kuɗi.
Turƙa shi. To masu sauraro, kun ji shi kuma wannan labarin da salon ya zo. Da fatan za ku karɓe shi fiye da zaton mu. Sai mun ji sharhin ku a ƙasan wannan bidiyo. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.